Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 12 na marubuciya Umma Amir, wacce ni Mama Hanim nake karanto muku. Cikin tsananin firgicewa da ruɗewa na ce, "Mama, kar ki ce mun dan Baba ya nemi haƙƙinsa ne su Baba Ahmadu suka aikata mishi haka. Kina nufin asiri suka yi mai kenan?" Kuka take mai tsumarai cikin rarraunan murya ta ce, "Bahiyya, wannan abun ba babanku kaɗai suka yi ba, har da ni. Domin shi ne silar da ya sa har yau ban sake komawa tushe na ba. Kuma ko yanzu ban isa in ce zan tafi ba, ni kaina. Kuma abin da ya ba mu tsoro, firgici daban al'ajabi muka kasa warware shi har mahaifinku ya bar duniya. Shi ne ‘'yan uwana da na mahaifinku har yau babu wanda ya sake nema ina muke. Yau shekara 26 kenan rabonmu da gida. A wurin Malam Maharazu ne kawai muke samun labarin su. A ta hannunsa ne Malam ya samu labarin rasuwar mahaifiyarsa. Ni ma a wurin shi na samu labarin rasuwar iyayena da sauran labaran dangi na daɗi ko akasin haka." Jikina sai rawa yake, ina wani irin kuka mai ban tausayi. Cike da ruɗewa na ce, "Yanzu mama, akan abin duniya suka raba ku da danginku? Saboda abin duniya mama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai duniyan nan. ‘Yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya su ne za su aikata maka wannan mummunan aika-aika saboda wani banzan abin duniya wanda dole wata rana fa sai an bar shi." In banda kuka babu abin da mama da Nuwaira ke yi. Lalle tabbas zancen mama haka yake, ban ga wani abun burgewa ba a cikin wannan labarin wanda har na koma ga Allah ba zan manta shi ba. Dafa kafaɗar ta ne a hankali na ce, "Lalle mama da ciwo sosai a cikin rayuwarki. Wannan labarin daban al'ajabi yake. Dan bare yayi maka abu ba zai zama da ciwo sosai ba kamar ɗan uwanka. Yanzu ta dalilin laifin babanmu shine ya shafe ki, ke ma kika rasa danginki ba gaira ba dalili. Ki yi haƙuri mama, wallahi Allah baya zalunci kuma baya yafe haƙƙin wani akan wani. Kuma addu'ar wanda aka zalunta ba ta da wani shamaki tsakaninta da Allah. Na san cewa kun daɗe kuna addu'a akan wannan zaluncin da suka yi muku, kuma mu ma daga yau za mu ɗora. Matuƙar ba mu da haƙƙin su, su suka yi mana wannan aika-aikar, to muna addu'a Allah ya bi mana haƙƙinmu a inda ba su da wani tsimi, ba su da dabara." Naira ta ce, "To mama, shi ya isa ɗin kenan ya samu zuwa Nijar ɗin kafin ya rasu?" Gyaɗa kanta ta ce, "I, tun zuwan da muka yi yana zanin goyo. Ba mu samu komawa ba har ya rasu." Ajiyar zuciya na sauke ina ƙara jinjina girman wannan al'amari a raina. Sake kallon mama ne na ce, "Mama, mutanen nan sun aikata kuskure. Kuskure babba, domin raba iyaye da ɗansu babban zunubi ne. Saboda tsabar rashin imani mama suka raba ki da duk danginki. Babu tausayawa. Ba su yi tunanin cewa ke fa mace ce, zuciyarki ba za ta iya jurewa ba." Daga haka sautin kukanta ya ƙaru sosai, da ƙyar muka samu ni da Naira muka rarrashe ta, ta samu ta bawa zuciyarta magana. Daga haka kowa ya miƙe ya tafi wurin nasa sabgar yayin da zuciyoyinmu suka cika da rauni da damuwa. Da daddare cikin gabatar da sallar isha Ikram ta shigo tana mai ƙwala kiran sunana. Naira ce tana tambayar ta ya aka yi. Ina ji ta ce wai mamansu ce take kirana. Bayan na idar na je na sanarwa mama na tafi. Ina shiga muka gaisa da ita, na samu wuri na zauna tare da rungume auta Farida. Na ce, "Gani malama." Tattaro nutsuwarta ta ta kalle ni da kyau ta ce, "Bahiyya, kyan alƙawari cika kuma da iliminki. Yanda kuka yi yarjejeniya da Hajiya Hanifa ya kamata ki cika. Ta kira da ta Sam ya kira ni, ta ce tana buƙatar zuwa UK ganin likita domin jikinta ya matsa mata. Kuma tare take so ku wuce kamar yadda kuka alƙawaranta wa juna." Gyaɗa kai ne cikin gamsuwa da maganarta na ce, "Haka ne malama. Kyan alƙawari cikawa. Dama can ba mantawa ne ba, ta ya zan manta malama? Matar da ta dalilinta ne muka tsinci kanmu da sake darawa a rayuwa. Ko kaɗan bana da na sani. Wasu ma da ake ɗauka a aikatau tun daga garinsu zuwa wata uwa duniya na tsawon shekaru su ta wahala dare da rana. Ballantana kai da aikin bai taka kara ya karya ba, kuma shekara ɗaya kacal. Kawai dai mamata nake tunani.
Har yanzu ban iya faɗa mata ba, kullum cikin zulumi nake. Cike da ƙwarin gwiwa ta ce, "No, kar ki damu. Insha Allah zan mata bayani kuma za ta fahimta da yarda Allah. Ke dai abin da nake so da ke shine ki tsaya matsayinki da Allah ya ajiye ki. Ki kiyaye kanki, ki kuma zama mai wadatar zuci da godiya da abin da aka yi miki. Ki riƙe ibada Bahiyya. Mutanen nan sai a hankali, wasu wallahi ko ibada bata dame su ba. Saboda haka kada ki je ki samu canjin wuri, ki canja ɗabi'arki." Gyara kai ne na ce, "Insha Allahu za ki same ni mai kiyayewa. Roƙona shine ku ci gaba da kula min da mama da Nuhaira. Sannan wannan kuɗin ku yanke shawara a tsakaninku wace kasuwanci za a yi da su. Ni ba ni da ja da a hakan. Allah ya mana jagora." Daga haka na miƙe tare da mata sai da safe na shige gida. Bayan kwana 2 da maganar mu da malama, sai ga mama da kanta ta kira ni ɗaki. Ta ce mun, "Bayya, na ji komai daga bakin malama. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya kiyaye ki a duk inda kike. Amma ba dan abin ya yi min daɗi a rai ba. To amma wani lokacin mukan so abu ya zama, mukan ƙi abu ya zama alkhairi. Mukan so abu kuma ba alkhairi ba ne a gare mu." Ta ce mun gobe ne za ku tafi. Cikin faɗuwar gaba na ce, "Gobe kuma mama?" Eh, ta ce matar ba ta da lafiya kuma likitanta na can yana jiranta. Cike da murmushi na yara ta kalle ta ce, "Anti Bayya, kin ji daɗin ki ke kam. Kina baƙin cikin baki je Nijar ba, gashi yau Allah ya yi miki zaki je garin da ya ci uban Nijar ɗin. Wani hanin ga Allah baiwa ne." Ɗan guntun murmushi na saki tare da girgiza kai na ce, "Nuhaira, ba zan biye miki ba, domin ke har yanzu tunani bai gama shigar ki ba. In ba shi ba ta ya za ki haɗa tafiyar zumunci ta jini da wannan tafiyar da babu haɗin iya babu na baba?" Tare numfashi na ce ta ce, "Ni dai ba ruwana. UK ta fi Nijar, kuma dan Allah ki yo min tsaraba. Anti Bayya, ki sayo min kayan kanti irin riga da wandon nan da na ga matar nan ta saka ranar. Wallahi ni dai ta burge ni ainun." Ni dai jin ta kawai nake yi domin can ƙasan zuciyata wani abu nake ji yana mun ba daidai ba. Washe gari ko har gida wata haɗaɗɗiyar mota ta zo ta yi fakin, wanda kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar cewa ba daga ƙaramin gida ta fito ba. Tsayuwar motar da za ta yi sanadin canja alƙiblar tafiyata a idon 'yan unguwarmu zuwa sayar da jikina domin da karuwanci na biya mamana kuɗin aikin larurarta bayan sun san ba mu da waɗannan kuɗin da za a yi mana aiki. Kuka nake sosai tare da rirriƙe mama tamkar raina zai fita, yayin da malama da sauran 'yan uwa da masu waɗanda zuciya ɗaya suke son mu da masu munafunci suka tsaya suna ta ba mu baki, suna neman jin tushen maganar ina zan je, wanda har suka ƙaraci gulmarsu suka gama babu wanda ya ce musu ga inda za ni. Har na shiga mota sai kuma na fito da gudu na zo jikin mama na ƙara fashewa da kuka. Ina faɗin, "Mama, dan Allah, dan girman Allah mama, ki kiyaye shan maganin ki akan lokaci, akan kuma ƙa'ida. Duk sanda kika ji matsala Ruhaina ta raka ki asibiti mama. Kuma ki min alƙawarin cewa ba za ki sake shiga wata damuwa ba har abada. Ko da a ce ba mu da kowa, mu uku mama mun wadaci kanmu. A haka muna farin ciki sosai, ki kula da Nuhaira mama." Daga nan kuma na juyo ga Nuhaira na rungume ta. Na ce, "Ke ƙanwata mara jin magana da baccin safe da bana so, don Allah ki kula da kanki sosai. Ki kula da mama, kin ji ko? Ne miki alƙawarin zan saya miki duk abin da kika ce kina so. Kamar gobe ne za ku ga na dawo insha Allah." Daga haka na wuce tare na shige mota ina ta ɗaga masa hannu tamkar wata ƙaramar yarinya har suka ɓace wa ganina. Bayan mun fito kan titi malama ta hau ƙara yi min nasiha saboda tare muke da ita. Za ta raka ni zuwa gidan Hanifa domin su ƙara tabbatarwa cewa a hannu na gari nake. Nan na roƙe ta cewa don Allah mu fara bi ta gidan maman Khadijat in ƙare mata godiya kafin na tafi. Sai gashi ko mun yi nasarar zuwa gida amma ba ta nan, kamar yadda masu gadi suka shaida mana. Daga nan direba ya fito ya juya akalar mota zuwa gidan Hanifa. Tun daga farkon unguwar na fara kalle-kalle domin wannan ba sauran unguwanni ba ce. Duk yanda nake ganin unguwar su maman Khadija da mugun kyau, wannan unguwar ta yaga mata.
Tamkar ba a Najeriya kake ba. Gate ne ga su nan kala-kala, idan mun wuce wannan mu kai ga wannan. Ga kaki nan kala-kala a matsayin masu gadi. Ban ƙara tsinkewa da al'amarin ba sai da muka shiga cikin tamfatsetsen gidan. Kacokan na ƙara tabbatarwa kaina da cewa lalle yau ni Bahiya zan shiga wata duniya ta daban. Kallon malama ne kamar yadda ita ma na ga take kallo na tare da yi min alamar cewa mu fita. Jikina take hau karkarwa tamkar ana kaɗa min mazari ta dalilin tozali da ne da wasu shirga-shirgan samudawa waɗanda babu alamun wasa tare da su, sun ƙanƙame tamkar wasu sandararrun gumaka. Wani ƙayataccen falo ne na alfarma aka yi mana masauki muka zauna. Ni dai ko a nan a ɗarare nake zaune. Malama ce ma na ga ta saki jiki sai aikin kalle-kalle take. Jigajigan hotuna ne kala-kala. Ita dai matar gidan kallo ɗaya ne mata a wani hoto na gane ta. Sai dai hotunan maza ne biyu na gani. Ba zan ce ga mai gidan a ciki ba. Bayan malama ta gama ƙare musu kallo ta kalle ni cikin mamaki ta ce, "Bahiya, kin san nan ko gidan waye?" Girgiza kai kawai ne alamun ban sani ba. Gyara kai tai tana mai ƙara jinjina girman al'amarin. Ta ce dama farkon tozali na da ita raina ya bani cewa kamar ita, sai dai girma da matsayi irin wanda take da shi shine ya hana zuciyata amincewa da cewa ita ce. To ashe ita ɗin ce, babbar 'yar kasuwa ce, ita ce mamallakiyar Ɗan Ali Deco and Event wanda ake ji da shi a faɗin ƙasar nan, wanda bata jima da sake buɗe reshen shi a United Arab ba. Mahaifinta shahararre ne kuma sananne ne, yanzu haka ambasada ne a ƙasar Cairo. Mijinta kuma Umar Faruk Mai Gishiri shi ma shahararre ne kuma sananne ne a faɗin nan ƙasa Najeriya har da waje. Bahiya shi jika ne ɗaya tilo ga Madina, shahararriyar mai kamfanin Almadina Textile and More da ke da rassa daban-daban a faɗin ƙasar nan da kewaye. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta kalle ni jiki a sanye. Ta ce, "Ban san wace kalar kaddara ce ta haɗa ku ba Bahiya. Don wannan haɗuwar taku da ƙaddara zan kira ta. Na san ba don tana neman komai daga gare ki ba, sai dai don ta yi niyyar ta taimaka miki kawai. Saboda komai suna da shi. Ban ga abin da za ki bata ba a duniyar nan domin ta fi ƙarfinki ta ko'ina. In ma masu aiki take nema, na san dole sai masu kwalin karatu mai zurfi. Don ko a gidan Hajiya Rasi'at da bata kai ta ba, su ma haka tsarin su yake. Allah ne kaɗai masanin abin da ke zuciyarta akan neman ki da ta yi ɗin nan har na tsawon shekara ɗaya. Abin da zan faɗa miki na ƙarshe shine Bahiya, ki tsare mutuncinki komai wuya komai tsanani. Ki musu biyayya daidai yanda za ki iya." Gyara kaina ne tare da jinjina girma al'amarin a kaina. Na ce, "Insha Allah malama, zan kiyaye." Zaman mu a nan mun fi awa 2 bayan an cika mu da kayan ciye-ciye. Abinci kala-kala muka ci muka ƙoshi, sannan daga baya sai ga wata matashiyar mata da Hausarta ba ta fita sosai ta ce mu tashi mu biyo ta. Haka muka yi ta binta, shiga nan mu wuce nan, ko ina gwanin burgewa tamkar duniyar da ba a mutuwa a cikinta. Sai daga ƙarshe muka isa wani falo na alfarma mai wani sanyi da ƙamshin rama. Ko a nan ma sai da muka shafe kusan mintuna 30 sai ga ta ta iso cikin takunta na ƙasaita. Da girma na manyan mata ta samu wuri cikin ɗaya daga cikin kujeru ta zauna. Tuni ni da malama muka shiga miƙa gaisuwa, ni kuma a zuciyata ina ta mamakin yanda malama ta wani baje a ƙasa tana faman kwasar gaisuwa. Yayin da ni na san cewa ita ce ya kamata a ce ta gaida ta. Domin ko bata haife ta ba saura ƙiris. Murmushi ta sannan ta kalli malama ta ce, "Na gode." Murmushi ita ma malama ce ta ce, "Ba komai Hajiya. Dama cewa ne bari na rako ta domin ƙara tabbatar da cewa a hannu na gari za ta faɗo. Allah ya baki lafiya kuma zaunar da ku lafiya." Murmushi Hanifa ta sake yi, hannunta riƙe da waya tana latsawa. Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Kar ki damu. Insha Allah babu wata damuwa." To na yi murna da jin haka, ni zan koma, sai Allah ya sake haɗa mu da alkhairi. Daga haka malama ta miƙe, ni ma na yunƙura da nufin miƙewa. Ta yi saurin dakatar da ni ta ce in zauna ba sai na raka ta ba. Amma fir na ƙi sauraron ta sai da na biyo ta har mota. Kaya ne ake ta tula mata niki-niki, wai gashi nan, in ji Hajiya.
Malama kuma daga gefe sai faman ƙara jaddada min take cewa in bi matar nan sau da ƙafa, ba ta da wata matsala. A raina har abin ya so bani mamaki, ni dai to kawai nake ce mata. Har ta shige mota ta wuce. Hawayen da suka silalo min na goge tare da yin sauri na bi bayan matar nan ta ɗazu, domin ba lalle ne na sake mai da kaina wurin ba. Wani tsoro ne ya dira min a zuciyata wanda ban san dalilin hakan ba, ko dan yanzu ya rage falon daga ni sai ita ne oho. Tunda na zauna bata sake kallon inda nake ba, tamkar Allah bai yi ruwana a wurin ba. Haka ta min, wanda sam ban ji daɗin haka ba. Ko ba komai at least ya kamata ta ce min wani abu dan ta nuna ta san cewa ni ma ina wurin. Ko kallo na ta yi hakan ya wadatar. Amma ta yi zubar da ni da kashi duk ɗaya, wanda maman Khadija baya ɗaya daga cikin halayyarta. Shi yasa nake son ta sosai.